Ya za a ba su kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ko bayan babu mai kare musu mutuncin, ba mai kare musu. Kowa ya sani ga abin da malamai suke faɗa. Tun da aka yi Najeriya ba a taɓa samun cewar an yi zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam an yanke hukunci ba. Abin da yake faruwa, an ce in an samu jihohin da suke ma yadda a kashe ɗin, to za a ɗauka ƙara. Ana zuwa ƙasa zuwa kotun koli za ta ce ita dukkanin wannan tsarin mulki da duk wannan dokokin da suke gabata babu magana tsarin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu ƙasar da take da musulmi aƙalla a kiyasin da ake wajen miliyan a lissafin da wajen lokacin da Najeriya take miliyan 100 da wani abu, ana lissafin akwai miliyan 60 da wani abu musulmi. Kiristoci ba su musulmi 20 da wani abu ba a lissafin da. Amma bai har a wannan ƙasar ba ta da dokar tsare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai tsare mutuncin shugaban ƙasa, ba shi kariya, ba gwamnoni kariya, amma babu dokar ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Ka ce za a zauna lafiya a wannan duniyar? Ka ce mutum zai ji an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da Allah ya ce, ga imani da iya zauna. Saboda haka wannan shine matsalar. Da Allah ya sa yadda aka san shugaban ƙasa mai kujerar nan da ake layi da gwamna da kujerar da ake layi ina da kujerar kariya, annabin Allah da ake cin arzikinsa ina da kariya, to wataƙila Allah tabaraka ta'ala sai ya kalle mu, ya sa mana rahama, sa mu ba za mu shiga wannan yanayi da ake ciki ba. Mutane in sun san cewar in aka bas aka ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a hukunta, wallahi mutane ba su ɗau doka a hannu ba. Ko duk malamai sun bayani. Wani malami da ya birge ni ike cewa tsakani da Allah akwai abin da baya buƙatar doka. Ka je ka tarar mutum yana fyalla uwar kamari, yana fyalla mata, sai ka je ka sadaf sadauka da aka ce zaka je ka kai rahoto ofishin yan sanda, ko ka ɗauko waya ka buga ofishin yan sanda, ga wani ina maru uwata. Ai ko ba ɗan halal ne kai ba, ba za ka yi wannan ba. To fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi rayuwarka.